Azzaluman shugabanni masu fakewa da azzaluman malamai masu rawani. Wallahi tallahi, Allah maɗaukakin sarki yana nan, inna rabbaka labil mirsad, na jiran ku. Kuma ya kamata wannan malamin ka sani, ga saƙon Annabi zuwa gare ka. Ga saƙon Annabi zuwa gare ka. Ka fito ka barranta da wannan gwamnatin, dan abin da take yi ba adalci.
Amma gaskiya Malam Jamilu, ka ban mamaki. Billahi lazi, Malam Jamilu, ka ban mamaki. Me haka? A'a, gaskiya Malam Jamilu, ka daina wannan abin da kake yi. Yawwa, ka bar malam ya faɗa mana gaskiya. Mu fa ka san mutanen arewacin Najeriya fa, mu ba ma son gaskiya fa. Yawwa, ka bar mu kawai a ta kashe mu. Ka bar mu a ta kashe mu. Saboda ba mu san darajar kanmu ba. Ku bar shugaban ƙasa ya yi abin da zai yi. Yawwa, ya ɗauki abin da zai ɗauka a arewacin Najeriya kashi ƙasa, ya kai shi garin shi. Ya kai Lagos. A to shine mana. Ai mu ba ma son gaskiya. Duk wanda zai gaya mana gaskiya, to wannan shine munafiki a gunmu. Duk wanda zai faɗa gaskiya, to shine munafiki. Malam Jamilu, gaskiya ka daina wannan abin da kake. Malam Jamilu, ka daina wannan abin da kake. Yawwa, mu mutane ne, mu mutanen arewacin Najeriya ba mu san kanmu ba. Ba ma kishin kanmu. Yawwa, ba ma kishin kanmu. Ka bar malam ya faɗa mana gaskiya. Eh, shi ya san me yasa yake wannan abin. So gaskiya Malam Jamilu, ina mugun ganin mutuncin ka, Malam Jamilu. Haba dan Allah, Malam Jamilu. Ya za ka A ƙarshe, ga wani hanya da zaka samu jarin ₦800,000 har zuwa ₦4 miliyan kyauta ba tare da ka sa ko sisi ba. Ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Zan nuna maka yadda zaka cire kuɗinka, yadda coins ɗinka zai koma dala, daga dala kuma in nuna ma yadda zai koma kuɗin ƙasarka, naira, ko ɗan ina ne ma kai, ko a wani ƙasa kake, baka da matsala. So ka kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshe, zan nuna maka yadda zaka sauke shi wannan application ɗin kuma ka yi. Amma fa ana buƙatar kullum ka danna mining. Kullum ka danna, kuma kana da damar da kai ma zaka gayyaci wani kamar yadda yanzu nake gayyata ku. So in ka zo buɗe, ka yi amfani da invitation code ɗina Chizo 12, amma C ɗin farko ya kasance babban letter ne. So in na gayyace ka yanzu, za a bani guda 61, kuma kai ma za a baka 61. To shi yasa ni ma nake ƙara tallatar mutane, kuma ka samu jari ne ma in samu. So ba baƙin ciki, ki cire hasada, ki cire baƙin ciki, ke ma ki samu, wani ma ya samu. Kai ko da kina gaba da ƙawarki ko kana gaba da wani abokinka, tallata mai wannan abin, ka ce ga wani abu mai suna Berry Chat Network, kyauta ake yi, zaka samu jari. Dan haka Allah ya ba mu sa'a. Ku kallo na bidiyon har zuwa ƙarshe, za ga yadda zaka buɗe shi. Allah ya ba mu sa'a. Kuma ina jan hankalin mutane, kaka kuskura wani ya kawo ma wani abu ya ce ga wani abu ka sai da ki sai da kayan ɗakin ki ko kujerar ki ko tibin ki, ki je ki zuba kuɗin, wai za a ringa baki linkin ba linkin. Ko wani ya ce ma ka sai da gonarka ko gidanka ko filinka ko motarka ko mashin, wai ka je ka zuba kuɗin a wani abu za ka ringa samun kuɗi, ka sa ₦100,000 duk sati a baka ₦20,000. Kakka yadda da wannan abu, kakki yadda da wannan abu. Wannan abin da na kawo muku ba kuɗi za ka sa ba, kyauta ne. Ku kalla ku ga yadda ake buɗe shi. Ka ga yadda ake buɗe wannan abin. Ku je zuwa da farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan kamar yadda gan shi a rubuce a cikin Play Store.
An ka rubuta zai fito. Idan ya fito, ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, ka yi install din shi, so zai nuna maka cewa wani rubutu rubuce rubuce a ƙasa an sa okay, ko ka danna okay nan. In ka danna okay, so zai ƙara nuna maka cewa allow, sai ka ce yes allow. Zai ƙara nuna maka allowed, sai ka ƙara danna allowed. Ka gane? So daga wannan zai nuna maka Google, sai ce ka zaɓi email ɗin da kake so kamar da kuke gani, sai ka danna continue, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka danna. Bayan ka danna, zai ce ka rubuta sunan da kake so ka yi amfani da shi, sunan da zaka kira da shi. So sunan ka zaka sa asali sunan da ke cikin ID card ɗinka, saboda akwai KYC a tabbatar da kai mutum ne. Ba wanda ya sai ya shiga account ɗinka ya samu sata mana kuɗi. Dole sai ka sa, saboda kai ma ka zo cewa dole zuwa nan sunan naka, in ba wannan sunan ba za ka shiga kuɗin ka ba. So sunan ka da ke cikin ID card da shi zaka yi amfani. So zaka rubuta sunan ka. Bayan ka sa sunan ka, za su ce kuma ka sa user ID. User ID ma'ana sunan banza, nickname. Kamar ni a misali sunana Haruna, amma ina amfani da Chizo 12 Berry kenan. So sai ka saka mana in sunan ka Musa ne, zaka iya sa Takonaje 1 ko Takonaje 7. Idan sunan ki Rabi ne, to kin ga zaki iya rubuta nickname ɗinki, shine zai kasance ila Rabaitu 2 ko Rabaitu 3 ko Rabaitu 5. A misali nake baku, nickname kenan, suna da number. In ka sa ga to wani ya riga ka sa wannan sunan. Kun gane? So wannan kenan. Nan wannan kuma za a tambaye ka waye gayyace ka.
Sai ka rubuta sunana Chizo 12 kamar yadda ka gan shi a rubuce, amma C ɗin farko ya kasance babban letter. Idan kuma akwai wanda ya gayyace ka, sai ka sa nashi. So abu na gaba shine nan ka wannan abin na sama kai ka danna all agree, sai ka zo ƙasa ga na ƙarshe da sai ka danna agree. So bayan ka danna agree shikenan. So daga nan kuma ka gama. Ka gane? Sai mining nan wajen mining ne, in ga dan yatsa na nuna ka danna mining. Wannan box ɗin guda uku nan ka daddana su, za su dan sa mata talla, sai ka dan kalli talla. Ka gane? Yanzu wannan mai account ɗin ga balance ɗin shi na guda 61, 61.2. So nan za ka dan ganin balance ɗinka. Kun gane? So kowa ya ƙoƙari ka dage. Ba ka buƙatar ka sa ko sisi. Ba sai kin je kin sai da kayan ɗakin ki ba. Ba sai ka je ka sai da filin ka ko gonarka ko motar ka ba, a'a. Kyauta ne. Tara in kin tara, to zan nuna miki da zaki cire dalarki, dalarki kuma ki canza ta dawo zuwa naira. Buƙatar ka sa kuɗi. Ba ki buƙatar ki sai da kayan ɗakin ki ko gadon ki ko wani kujera, a'a, kyauta ne, kyauta ne. Kun gane? Kyauta ne.